Malaman wannan al'ummar da muke ciki, anya za su bari al'ummar musulmin arewacin ƙasar nan ko na Najeriya gaba ɗaya, anya malaman nan za su bari al'ummar musulmi su haɗa kai guri guda? Abin akwai ban tsoro. Ran nan mai girma tsohon shugaban ƙasa General Ibrahim Badamasi Babangida, ina masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare masa mutuncinsa da imaninsa, ayyukan alkhairin da Allah ya ba shi iko ya yi a lokacin da yana shugaban ƙasa, Allah ya sa mai ladan a ayyukan alkhairinsa, abin da ya kuskure muna roƙo Allah ya yafe masa. Sai wani ma'aikacinsa sai ya kira ni, sai ce mun mai gida ne zai magana da kai. Bayan mun gaisa ya ce, Malam Isuhu, duk Allah ‘yan uwanka masu wa'azi da manyan malamai da sauran almajirai, ba za ku yi kira zuwa gare su ba su mai da hankali akan haɗa kan al'ummar musulmin ƙasar nan? Wannan damuwoyi da halin da muke ciki kaɗai bai ishe mu ba, wannan ya tsokani wannan, wannan ya tsokani wannan, wannan ya mummunan magana akan wannan, wannan ya jefa mummunan magana akan wannan. Anya malaman nan namu ba za su yi ƙoƙari su kame bakinsu akan irin wa'innan abubuwan ba? Ya ce mun, malam, ku ke ce mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin alkiyama, in ya tashi zai faɗi magana ya faɗi alkhairi, in ya san ba alkhairi zai faɗi ba, don Allah, don girman Allah ya kame bakin shi ya shiru. To ka dubi yadda ake cin mutuncin juna a midiya. Daga lokacin da aka tashi taron nan da aka yi a nan cikin garin Kaduna na malamai, ana ta murna, ana farin ciki, ana jin daɗi, duk ga ɓangarori sun haɗu guri guda, ga shugabanni daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, ga shugabanni daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata Abuja, duk da akan ce Izala ɓangaren Kaduna, ina nufin ɓangaren jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, wancan kuma ɓangaren jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Duk ga sunan a wajen taron nan an haɗu ana gaisawa, ana sakan ma juna fiska, ana ma juna sallama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ma'ana ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku zama masu imani ba sai kuna son junanku. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, bana ɗora ku akan abin da in kun yi shi za ku yi soyayya tsakaninku ba? Wa ya ce a kunna? Ni na ce a kashe, da Allah ku kashe mana. Kuna so in shiryar da ku akan abin da in kun yi tahabbtum Za ku riƙa son junanku? Sahabbai suka ce, "Bala ya Rasulallah." Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Afshu salama bainakum, ku yawaita ɗaiɗaita sallama a tsakaninku." Bayan wannan, ga shugabanni daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, manyan malamai, ga shugabanni daga ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya, manyan malamai, ga sauran 'yan uwa daban-daban waɗanda masu 'yan uwa ne ahli sunna, ba sa ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi, amma dai malamai ne masu wa'azi. An zo ana wasanni, ana raha, ana nuna jin daɗi, amma bayan an tashi daga taron sai ga cin mutunci, sai ga zage-zage, sai ga aibanta juna, sai ga faɗin maganganu marasa alkhairi. Ni ban san yadda za a yi da wa'innan miyagun ɗabi'u ba. Ban san yadda za a yi da wannan miyagun ɗabi'u ba. Ni fa daga ranar da Allah ya nufa na gane shiriyan nan ba a hannuna take ba, a gurin Allah mai girma da ɗaukaka take, wallahi tun daga lokacin na fahimci wa'azin nan in na tashi zan yi iyakar ƙoƙari na ne in ɗau usulubin da aka ce shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bi, shi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi amfani da shi, tabi'ina da tabi'i tabi'in irin wannan usulubin suka ɗauka, domin ni dai na gane faɗin miyagun maganganu masu nauyi na cin mutunci ko wulakanci ko aibantawa ba zai iya sa wani mutum ya shiryu ta dalilin wa'azina ba. Iyaka in yi wa'azi, in yi kira zuwa ga Allah kamar yadda Allah ya ce mun, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati."
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Bil hikmati wal mau'izati al hasana.
بالحكمة والموعظة الحسنة.
Wajadilhum billati hiya ahsan.
بالتي هي أحسن.
Inna rabbaka huwa a'lamu.
ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Wa huwa a'lamu bil muhtadin.
أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika," kira mutane zuwa ga bin hanyar Ubangijinka. Sai Allah ya ce, "Bil hikimati," da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. In ma za ka yi debate tsakaninka da wani, in dai in ma za a yi canjin hujjoji da dalilai, ba zagi, ba cin mutunci, ba ainihin aibanta juna, wajadilhum billati hiya ahsan, yi jayayya da su mana akan abin da ya fi zama mafi kyawu. Me yasa? Domin inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, Ubangijinka shi ya fi sanin wake kan daidai ko wane ne ɓatacce. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla, Ubangijinka shi ya fi sani wane ne mafi ɓacewa daga hanya. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi ne mafi sanin wane ne shiryayye. Allah sarki, kila kai baka san makomaka ba ma. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un Fa yasbaqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Ba mamaki ɗayanku yayi ta aiki irin aiki na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya rage kila sauran zira'i ɗaya tsakanin shi da shiga aljanna, ashe ɗan wuta ne. Fa ya amalu bi amali ahalin nar. Ƙarshen rayuwa sai ka ga ya canza ya koma yana aiki irin na 'yan wuta, fa ya da kuluha, ƙarshe ya zo ya shiga wutar. A adana Allah wa ajarana minan nar. Do Allah akramakallahu, da Allah ya kai sheik, da Allah ya kai Ustaz, don Allah ba za ka ɗauki waccan ayar ba ka auna irin wa'azinka da kausasan maganganunka da ashar ɗinka da yadda kake fuskantar mutane? Don Allah da wannan ne za ka iya jawo hankalin wanda kake so ya fahimce ka? Don Allah, don girman Allah, ba za mu gyara wa'innan ɗabi'u ba? Yaya za mu mai da wa'azi ya zama harigido? Yaya za mu karanta a hadisi cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, a ce wanda ya yi gadon aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kullum baya son kan al'ummar musulmi ta haɗu guri guda? Yaya wanda zai ce yana gadon aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko gadon annabawa shine zai riƙa wa'azi yana miyagun maganganu wanda gaba ɗaya in ba 'yan tasha ba ba za a je a irin wa'innan maganganun ba? Ni dai kam ban gane irin wannan ɗabi'a da ake so a ɗora al'ummar musulmi a Najeriya ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana a wata aya, ya ce: "Wa kulli ibadi ya ƙulun lati hiya ahsan."
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Inna shaytana
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana, wa kulli ibadi ya ƙulun lati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Inna shaytana yanzagu bainahum.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina.
إن الشيطان كان للإنسان للإنسان عدوا مبينا.
Lil insani aduwwan mubina. Allah ya ce: "Wa kulli ibadi", ka gaya wa bayina, ni kuma sai in ce ka gaya wa bayina masu wa'azi, ya ƙulun lati hiya ahsan. Don Allah, don girman Allah, in sun zo za su yi wa'azin nan, ya ƙulun lati hiya ahsan, su riƙa faɗin abin da yake mafi kyawu, domin inna shaiɗana yanzagu bainahum, shaiɗan yana fisgarsu, yana fisga a tsakaninsu. Inna shaiɗana kana lil insani aduwan mubina, lallai shi shaiɗan ga mutum maƙiyi ne mai bayyananniyar ƙiyayya. Ya ku iyayen al'umma malamai, ya ku iyayen al'umma malamai masu tarbiyya, masu wa'azi, masu karantarwa, don Allah, don girman Allah, ku tausaya ma al'ummar musulmin ƙasan nan halin da muka samu kanmu. ‘Yan kasuwanmu musulmi, ka shiga cikin kasuwa ka iske yadda suke nau'in kasuwancinsu. Ma'aikatanmu na gwamnati, ka shiga ofisoshin gwamnati ka iske yadda suke yin aiki, ba irin yadda karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta koyar ba. Ga fitintunu nan daban-daban sun dabaibaye mu. To gaba ɗaya maimakon a fiskanci al'ummar musulmi akan a dawo da su akan me Allah ya ce, me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, an koma kawai kowa na ƙoƙarin kare ƙungiyar shi. Kulli hizbin bima ladaihim farihun, kowa yana alfahari da tashi ƙungiyar.
Kowa yana alfahari in kare malami na wane, ko yana kan daidai ko ba yi kan daidai, ni ba zan yadda a wulaƙanta malami na ba, ko kan daidai yake ko ba kan daidai yake ba. Kulli hizbin bima ladaihim farihun. Wace irin musiba ce wannan? Ya ku iyayenmu malamai, don Allah, don Allah, don girman Allah, ku dawo ku haɗa kawunan ku guri guda ƙarƙashin littafin Allah Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin abin da yake ta bani tausayi, na ga wani malami, a fahimta ta da shi yana ƙoƙarin faɗin gaskiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma da aka zo wannan fage, sai ga shi a babin baya so a haɗu ko al'ummar musulmi ta haɗu guri guda. Alal misali, bari in ɗauki gwarazan malaman nan guda biyu a janibin ɗariƙar Tijjaniya. In ɗauki babban malami Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, kamar yadda na ji ana mai laƙabi, Allah ya ƙara mai lafiya. Idan an zo ana maganar duniyar karatu, ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya yake, ya yayi rubuce-rubuce daban-daban. Bayan haka ana ƙaddara shi yana daga cikin fitattun malamai masana hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yankin Afirka. Ana ƙaddara shi akan wannan yanayin, kuma ana gayyatar shi lectures Sudan, a Masar da sauran wasu ƙasashe na duniya. Amma fitaccen malami ne a janibin ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya. Kuma na yi imani da Allah, ba za a je gaban Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba a ce ba za a yi aiki da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai goyi baya. Ina fata muna fahimta, ba za a zo a soki hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai goyi baya. Sai ga wani yana magana da irin yawun wa'innan malaman, kamar bai goyi baya ba a ce a haɗa kai don a kare hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ɗauki janibin Sheikh Dahiru Usman Bauchi a Najeriya da Afirka, yana daga cikin malaman da ake ƙaddarawa fitattu ne, gwanaye a wajen ɓangaren harkar tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma galiban magana ta adalci, wa'inda suke da'awar su ƙur'aniyun ne ba su yadda da hadisan malaman abin, ba su yadda da tafsiran malaman nan ba gaba ɗaya. To in ka zo kai magana da yawun Tijjaniya, kana nuna kai baka goyi bayan haɗin kai akan wannan ba. To shi kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a matsayin shi na masanin tafsiri, kuma kafin ya fito tafsiri a lokacin, kafin shekarunsa su kai yanda yake ɗin nan, sai ya tsaya ya duba tafsiran magabata kafin ya fito ya tafsiri. To shi ma a nan gurin ka yi magana da yawun shi, amma ba manufa, shi kuma bai goyon bayan irin wannan ra'ayin ko manufar. Misali na buga akan wannan. Dangane da wannan, wata magana da Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dukko ya faɗi Shugaban majalisar malamai jihar Filato, ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya ce da kamata yayi idan malamai suka zo fagen maganganu tsakaninsu, to ɗalibai da almajirai su yi haƙuri, su aje takubbansu, kowa ya haƙuri ya ji yadda malaman nan za su tattauna tsakaninsu akan hujjoji da dalilan da za su kawo ma al'umma. Amma wancan ya jefa baki, wancan ya jefa baki, wancan ya jefa baki. Wa'innan ɗabi'un ba za su taimake mu ba. Allah ya jarrabe ni, wallahi billahi ba na ƙaunar rabe-raben nan da zage-zagen nan da ake majuna a kafafen yaɗa labarai. Wallahi ba na ƙaunar abun, ba na son abin. Iyaka ba abin da zan iya yi sai dai wannan nasihar da na yi, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Wanda ya ga ana abin ƙi, ya hana abun da hannunsa. Ba irin hannuna ni talaka ake nufi ba, hannun gwamnati ake nufi, hannun mai mulki. Shi aka ba dama ya doka ko ya kora ko ya ɗaure. Fa in lam yastadi fa bi lisanihi. In mutum bai da ikon hana ɓarna da mulki, to ya hana da harcensa. Kaji inda na shigo a matsayina na malami mai wa'azi, in yi wa'azi in ce abu kaza bayi da kyau, a bari. Su ma manyan ƙasa masu faɗa a ji su amfani da harcensu. Fa in lam yastadi fa bi qalbihi. Wanda ba mai mulki ba, ba mai wa'azi ba, ba mai faɗa a ji ba, ya ga ana ɓarna, to ya hana ɓarnan, ya nuna ƙyamar abun a cikin zuciyarsa. Wannan shine ad'aful iman. To ya Allah, kai shaida ne, ya Allah mahaliccinmu, ni dai na yi abin da zan iya yi, kuma ban iya yin abin da ya fi wannan. Roƙo dai muke ma malamai, don Allah, don girman Allah, ku ji tausayin al'ummar da kuke jagoranci. Ku daina wannan zage-zagen a midiya. Kar ku ban ma 'ya'ya da jikoki sharri. Kar ku bar ma 'ya'ya da jikoki sharri. A nisanci wa'innan abubuwa, a zo a fiskanci halin da duniya take ciki, yanda aka taso musulmin duniya a gaba. Dubi abin da ake wa musulmi a Palestine, dubi abin da 'yan Boko Haram suke yi a ƙasar nan, dubi abin da Lakurawa suke a ƙasar nan, dubi abin da 'yan bandit suke yi a ƙasar nan, dubi abin da 'yan fashi da makami suke yi a hanyoyin ƙasar nan, dubi abin da ɓarayi ke yi, dubi abin da 'yan ƙungiyar asiri ke yi a ƙasar nan. Duk an bar wa'innan abubuwa, an koma ana zage-zagen juna da cin mutuncin juna. Yaushe za mu yi nasara? Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala.